العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. العاشر.
Na 10.
تجنب المنة في الخدمة.
Abubuwan biyayya nan ko da aka rattabo su. Na 10.
نعم. تجنب المنة في الخدمة أو الأدية.
Nisanta gori ga iyaye da baiwa ko hidima. A nisanci yin gori.
نعم.
A nisanci yin gori cikin hidima ga iyaye. Yawwa, ko hidima shine yake barar da mutum.
نعم.
Da yawa daga matan aure da maza da 'ya'ya da kuma muridai da shehunansu, za ka ga suna kiyayewa suna yi to, amma irin wannan gorin shi yake janyo musu shiga garari.
نعم.
Ka san shi mai hidima ba a wofintar da shi, sai dai ya wofintar da kansa. To kar ka samu babanka ɗan rigima ko mamanka ɗan rigima su tashi su taso maka, zo ka dinga cewa duk abin da nake wa baba baya gani. Duk hidiman nan da nake ko duk abin da nake wa mamanmu bata san ma ina yi ba. To kaga ka yi gori kuma ka yi nuna ka yi hidima, to wannan ka nisance shi.
نعم.
Duk abin da za ka yi wa iyaye, kar ka ma hangi kayan. Kar ko zuciyarka ta dinga hango, kai dai yi ƙoƙari kai ka dinga neman muwafaka, Allah dai ya sa in dace.
نعم.
Allah ya sa baba ya ji daɗi kawai. Ka bar mata ce, ko me zaki ƙarya ke kice zaki wa miji gori. Allah dai ya baki muwafaka, ko me zaki dai kar ki ce ba ni ne kaza ba. Me yake janyo ka ga gidaje ya lalace? Wai ya aure ta tun da sannan ya aure ta yana talaka, yanzu ya yi kuɗi kuma ya ce zai yi aure. Ai lokacin da baka da komai, ni ce kaza, ni ce ayya, kin tarwatsa gida.
سبحان الله.
Yayin da kika hangi wannan shi kenan, domin kin gama kashe gidan. In 'ya'ya ne kika haifa kike da su a gidan da za su zama haske a gidan, albarka ta tabbata, kin watsa albarkar. Kine wa mijinki gori, ni ne nema kaza, ai ni ne kaza. Ko muridi ya ce ba mu ba ne kaza, tun kaza lokaci kaza mu ne kaza, to ina an gama. Zero.
سبحان الله.
Sai a je a nemi gatari a shiga wahalar duniya kuma. Duk wanne ya waɗannan halarori uku, gori ko nuna na yi na yi kaza, to an shiga garari. Allah ka kiyaye.
آمين.
Shine na 10.
نعم.
Na'am.
فالمنة تهدم الصنيعة.
Yace tana biyar na mai sau.
فالمنة تهدم الصنيعة.
Ita kuma gori tana rushe abin da mutum ya yi da gaugawa.
نعم.
Da gaugawa.
نعم. وهي من مساوئ الأخلاق.
Tana daga munanan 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 ɗabi'o'i.
سبحان الله. ويزداد قبحها.
Muninta yana daɗa muni.
إذا كانت في حق الوالدين.
Idan ya zama cikin haƙƙin iyaye. Dan Allah ka rasa wanda za ka yi gori sai ubanka. Saboda Allah. Yanzu ko hauka ya yi wannan. Duk da dai raina iyayen ake. Wanda ya kawo ka duniya, shi ya haife ka. Aka yi masa wani abu aka ce wai ka yi, me ka yi? Shi abin da yi maka za ka iya masa ne? In ka isa juya ka haife shi ma. A'a, shi fa ya kawo ka fa. Ko kuma ita ta haife ka, me za ka yi musu? Shi sa gori a haƙƙin iyaye ya fi muni ga beyinsa. Allah ka kiyaye.
آمين. فعلى الولد أن يقدم لوالديه ما يستطيع.
A bisa ɗa. Wajibi ne akan ɗa ya gabatar ga iyaye ma abin da zai iya, duk abin da ya san zai iya na kyautatawa, iya tikewar ikonsa, to ya gabatar da shi ga iyayensa.
يستطيع. نعم. وأن يعترف بالتقصير.
Ya kuma yi furuci da takaitawa, ko me yawa uwa ko uba ya ce a yi haƙuri.
نعم.
Ba za mu iya irin naku ba, wane mutum?
نعم.
Na ɗan ai wannan ha za mu ƙil. Ba za mu iya ba mama, wane mu? Kaga iyayenmu na kirki, da duk abin da za ka yi sai sun ce sun gode. Duk abin da ka sani, ƙoƙari ma suke su taya kan. Kuma yi za ka yi kai yanzu godiyar ma sai tafi abin da ka kawo.
To irin waɗannan kaga sai ka ƙoƙari ka kiyaye, kai ta ƙoƙarin ta, a Allah ya saka haka ake ta da wace ina haba mama wane mutum wannan ma dai mama ziga ni kike son yi me na yi ina a dai mana addu'a tukuna ma dai Allah dai ya ƙara buɗi za a ga abubuwa yauwa. Idan iyaye suna jin daɗi, ɗa yana da buri nan gaba, suna ƙara lafiya.
Na'am.
In kuma wani ne ya taso zai ci mutuncinsu, ka tuɓe kakka bari, ka ce ba zan bari ba. Ka tashi tsaye haikan ka ga ka kare mutuncinsu, shi ma yana daɗa musu farin ciki da lafiya. Ba za su so dai a yi rigima ba, amma suna da samun nutsuwa, suna da ɗa mai son su, mai kiyaye alfarmarsu. To ko wani ya ci mutuncinsu ba sa damuwa. Amma kaga an ci mutuncin tsoho, an ci masa mutunci da zarafi, ka baka damu ba, to da me zai ji? Bai haihu ba ne? To saboda haka a yi musu hidima.
Na'am.
In suna godewa a daɗa gode musu, a ce albarkacin ku ne, ba don ku ba a samu haka. Ai kawai yanzu ne baba a saurara a gani, akwai abubuwa suna tafe. Allah dai a yi mana addu'a dai harka dai ta buɗe, za a ji daɗi. To wannan ya ishe ka arziki.
Na'am.
Wallahi kuwa wani buri yake, baba mama Allah ka sa in samu kaza, in na samu wannan jin daɗin sai ta mutu ko ya mutu bai samu ba, amma daɗin da ta ji ko ta tafi sai ya samu. Sama shi da zaka wani dinga na so mama na na nan, na so baba na nan, to yana nan dan albarkacinsa ne abin ya samu.
Wa ya'tazira an adami istida'atihi.
Ya kuma kauce daga barin wato rashin ikonsa.
An yuwaffiya walidayhi haqqahuma.
Ya dai ba wa iyayensa haƙƙinsu.
Alhadi ashara.
Na 11.
Taqdimu haqqil ummi.
Gabatar da haƙƙin uwa.
Famimma yanbaghi.
Yana daga abin da ya kamata.
Bal yajibu mura'atuhu.
ko yake Kamata, bari ma dai yake wajaba.
Aidan.
Komawa cikin magana.
Taqdimu birril ummi.
A gabatar da bin uwa.
Wal adafi alaiha.
Da kuma tausasawa a gare ta.
Wal ihsanu ilaiha.
Da kyautatawa gare ta.
Ala birril abi.
A bisa bin uba. Uwa na uwa fa ba magana fa. Da ane musu, amma wai ba kana nufin ka ce sai ka daidaita uwa da uba ba, nata ne a gaba. Saboda nassin hadisi ma ya nuna haka.
Na'am.
Sai dai ka kai ta mutanen wasu gari, ba zan faɗi garin ba. Baba yana ɓata wa baba, yanzu nan zai nemo bulala ya zana uban don tsananin son uwarsa. Ce wallahi tallahi baba yanzu kana cin kashi. To a'a, ita dai uwa ne ana so, saboda kaga ita mace tana da rauni.
Na'am.
Eh, tana da rauni, kuma in ma a wahala ce na ɗa, duk kowa yana da tasa wahalar, amma uwa ta fi shan wahala. Yawwa, wahalar da uwa ta sha da ɗa, to kowace irin wahala uba ya sha bai kai na uwa ba, kowa ya san wannan saboda Allah. Sannan kuma uwa ita ce tafi kusa da ɗa. Yanzu sai ɗa ya zo ya gaya wa uwa batutuka su yanka su rufe ba tare da wani tashin hankalin komai ba. Amma idan uba ne sai a hankali, kafin ma ya zauna ka gan shi ya ishe ka aiki. To za ka ji dalilin da aka ce ka ƙaddamar da ihsani gare ta, ka ƙaddam don in kana da uwa da uba, kana kyautata wa uwarka, kana yi mata ihsani da yawa, ihsanin nan zai zo gurin uban ne, tare da cewa shi ma za ka ɗan sanna mar. Dan gazan wannan karatu ne sai an yi gwari-gwari kan mutum ya je ya ta dafka uwarsa ya kyala uban. A shi ma a yi masa. Amma kana kula uwa da yawa sosai, ga uba Allah ya raya uban da uwar, kana taimaka uwar, kana mata hidima, wasu abubuwan kafin ma uban ya waigo ya ce mata ga wani abu, ita ma ta yi maza ta yi wata hidimar. Idan ya ji daɗi ba ma zai turo kai kai mata ka bata ba, zai sa a zuciyarsa wance ta yi hidima, daɗin nan da zai ji albarka za ta same ta. Ita kuma uwa fa ba abin da za ta yi da albarka. Duk sannan ta samu albarka kan 'ya'yan take dawowa. Eh, Kama a yi niƙa ne na gari, niƙan farko in aka ɗago shi za a kuma mayarwa, shi ne dai zai dawo wajensa ne. Na'am. In sa za ka yi sani haka ɗan mimmiƙa wa mama haka, da kuma ka ce ga mama, saboda na san ƙarshen ta yanzu haka baba zai dawo ko yana ɗan buƙatar wani abu, maza maza mama ga wannan, ko ɗan albasa ne a ƙara siyowa maza maza don a dafa baba indomi. Don wata uwar sai ka nusar da ita. Dama 'ya'ya masu hankali za su sa kula ne kan iyayensu, abin da zai zama ƙaruwar albarka da ƙaruwar mutunci, su ma ya zama hidima ne gare su. Ka zauna tare da babarka, duk abin da za a ganta a ce ya yi, ka tsaya ka yi. Ko babanka ne, abin da za a ce ya yi, ka tsaya, ko ba da faɗa ba, ba da rashin ladabi ba. Za ka kula da mamanka, ka kula da harkokin da yake tsaftar jikinta, ka kula da abubuwan da za ta yi da abin da ya kamata ta yi, duk abin da za ka shiryatar kai ma kana yi ta ladabi. Ka fara hidima ga uwarka, samo abubuwa muhimmai masu kyau. Wani lokacin ma ka ce zan kai wa baba nasa, wannan naki ne, amma za ki kai masa a matsayin wata hidima ce ke da shi, zai ƙara musu soyayya. Sai love ya ƙaru ga ka, kai kuma kai ma can kana naka love ɗin, kai ma kuma kana ƙara na uwarka. Wannan ana son haka. A kula da iyaye. Ranar Alhamis ka duba farcen babarka, in ya fito ka zauna ka kankare, ka gyara mata, ka yi mata aski, ka duba inda gashi a goshinta kafin mai kitso ta zo ka gyara, sannan ka je ka kira mai kitso. Da gaske fa ake yi. Ta an kawai kai ka iya wanka, ka iya fita kawai. Ka duba ƙafar babarka. Alhamis ne ake yanke farce na sunna. Duk Alhamis ka duba ka gani ƙafar babarka ba buƙata. Idan kuma da buƙatar kitso, nan da nan kai maza ka je ka kirawo mai kitso. Ka tabbatar ka tsaya an yi kitso, an gyara. Kar ka ce babarka sai ta tsufa. Ko shekarar ta 20 don uwarka tsohuwa ce. A'a, wallahi. Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka gyara, ka tsaya, ka gyara ta. Ke kuma ki gode Allah, girma ne ya same ki. Dan wasu sai su ɗauka cewa wai ai su ba su girma ba, ko kuma a'a, Allah ne yake ba mata girma.
Na'am.
Imamu Shafi'i ya ce ya ga wata mace shekarar ta 21 tana da jika. Ta haihu, har ma 'yar ta haihu, har ta jika. To tun da kin haihu, to kin girma. Kai kuma tun da an haife ka, komai ƙanƙantar shekarun uwarka dattijuwa ce. Ka samo reza ka gyara mata goshi, ka mata aski, ka gyara. Wallahi tallahi da gaske ake yi. Kawai kar ka sa kai ka fita, kawai ka tafi sai sannan ka dawo gida. Wata rana nadama za ka yi, tunda yanzu sannan ba ta nan. Wa za kuma ka yi wa sha'awa za ka yi ka gani wani da uwarsa. Allah ya ƙara mana bin su.
Amin. Wal adafu alaihi.
Da tausasawa a gare shi.
Wal ihsanu ilaihi.
Da kyautatawa kuma gare shi, shi ma baban.
Na'am. Wa zalika.
Wancananka kuwa.
Lima jaa fil hadisi.
Abin da yasa aka gaddamar da na uwa, abin da ya zo cikin hadisi ne.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Qala.
Ya ce, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqala ya Rasulallahi.
Sai ya ce, ya manzon Allah.
Man aula an-nasa bi husni sahabati.
Wanne.